To fa, Ɗan Bello ya yi fata-fata da shugaban 'yan Karota. Tijjani Asase ya yi magana a kan Baba Chinedu bayan ɓullar wani faifan bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta, inda a yanzu shine yake ta trending na wannan shahararren ɗan TikTok ɗin nan, wato Ɗan Bello, inda fa yanzu tura ta kai bango, domin kuwa a halin yanzu ya fito shi ma abin da 'yan Karota suke yi wa ma'aikatansa, ko kuma in ce yaransa na wajen aiki, ya fara yin yawa, domin kuwa har ta kai ta kawo an karya wa wani ma'aikacinsa ATM, sannan ake ɗora shi akan mashin, dole wai sai an kai shi ofis. Inda Ɗan Bello ya ƙara da cewa wallahi to fa zai je ya samu ogansu mun ya ja wa yaransa kunne, in ba haka ba wallahi duk abin da ya faru su suka jawa kansu. Masu sauraron mu, ba zan je cika ku da surutu ba, ga dai faifan bidiyon ku gane idan ku, amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Karota, haƙuri na ya fara karewa, kuma jama'a akwai mun akuya da tun a baya ban fito na magana akan su ba. Najeriyanci na ne ya fito a fili karara, ta yadda idan jifa ya wuce kanka to ya faɗa kan kowa, a yafe min. Amma dama 'yan Karota sun daɗe suna wulaƙanta min direbobin babura, kuma suna ja mana mugun tsaiko wajen kaiwa jama'a kayansu akan lokaci. Muna ta haƙuri, amma wannan shine matsalar talaka. Shi talaka da ya ga ɗan uwansa talaka a bakin aiki, to ya ringa wulaƙanta shi kenan. To in ba haka ba, me zai sa ɗan Karota ya sa hannu ya banga zaman direba babur ina ba tare da ya masa komai ba, kawai dan bai bashi cin hanci ba? Wannan shine shugaban ku ko? To shikenan. Ba ni kadai ba, mutane da yawa suna turo min saƙonni da wasiƙu akan cin zarafi da 'yan Karota suke musu, da wulakanci, da kusan shiga cikin haƙƙinsu, da tauye masa 'yanci. Ga wannan kamfanin na abokina kuma shi ma kike fama da wannan tsangwama na tashin hankali daga wajen 'yan Karota. Ta kai ta kawo har suna cire mukulli su ƙwace, su saka aljihunsu, su karya masa ATM card, su tursasa masa ba tare da ma yana so ba, a ɗora shi akan babur kamar wani ɗan prison, sannan wa a tafi da shi ofis ɗinsu, kawai don kun ga talaka ne irin ku. Mu da muka mallaki kamfanonin, muka mallaki baburan, me yasa mu ba za ku yi mana haka ba, sai waɗanda muka ɗauka aiki? Waɗannan direbobin fa tun asuba suke fitowa fa domin su samu halal ɗinsu, isha'i su koma gida, kawai don su samu abin da za su ce da iyalansu, su rufa kansu asiri a garin da ku kuke zama, wanda kuma kuke korafin cewa a'a, talauci yayi yawa, a'a, babu aiki, a'a, tattalin arziki yana da matsala, amma ba ku so su kai na masara gida. Me yasa? Ko kuna gani ba mu da bayanai akan fyaɗen da wasu mutanen ku na Karota suke yi ne? Ko ba ku san muna da bidiyoyin ma'aikatan ku suna amfani da kayan maye ba? Ko ba ku san muna da shaidu da ke nuna da kuke cakuɗeɗeniya da matan aure ba, har kuna wannan ɗinsu? Kun san kuna da irin wannan kashin a duwawunku, shine kuke takurawa talakawa masu neman halal ɗinsu? Idan kun wulaƙanta musu hanyar samun abincinsu, ba wahala, talauci ko ƙarawa al'umma ba? To ina kira ga shugabannin Karota, a cikin nan da awa 48 ku fito ku ba da haƙuri, ku nemi yafiya na duk wanda kuka yaranku suka ciwa mutunci, suka tozarta, suka hana bata wa hanyar samun abinci. In kuma ba haka ba, za mu tafi next level.
Barkanmu da dawowa. Labari na gaba a halin yanzu shine Tijjani Asase ya yi magana akan Baba Chinedu bayan ɓullar wani faifan bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta, inda muka hango wannan shahararren ɗan Kannywood ɗin kuma shahararren ɗan TikTok, wato Tijjani Asase. Shi ma fa ya fito yana magana akan abokin sana'arsa, wato Baba Chinedu, inda ya fara da cewa ya ga wani yana cewa ai Baba Chinedu turo shi aka kamar yadda aka turo Rarara. To akan wannan ne dai abin nan ya bawa Tijjani Asase haushi, shine ma ya fito yake ta magana akai, inda har ta kai ta kawo ya masa ƙarin bayani akan wannan sunan dai na Baba Chinedu, inda ya ce wannan dai baban a cire Chinedun nan, baba ne na zaman kansa, saboda duk inda ya je za a dinga ganin mutuncinsa, sannan kuma ana ganin darajarsa, domin wannan baban dai ba baban banza ba ne ba. Sannan ya ƙara da cewa Baba Chinedu yana da matuƙar rufin asiri, ƙaddarar rayuwa ce dai ta kawo shi cikin Kannywood. Masu sauraron mu, ba zan iya cika ku da surutu ba, ga dai faifan bidiyon ku gane idan ku, amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Ban so in yi magana ba, amma wasu abu da nake ji a raina zan yi magana. Akwai wani mutum da na ji ya fito yana magana cewa wannan abin da Baban Chinedu ya yi kamar yana magana ne akan turo shi aka yi, an turo Rarara ya kasa, shi kuma aka turo shi ta wani ɓangare, za a haifar da matsala kamar ɗaukar nauyinsa aka yi. To ya kamata kafin ka yi magana akan mutum ka yi bincike a kai, ka san waye mutum kafin ka faɗi magana a kansa.
Inda ka san waye Baban Chinedu, da ba za ka faɗa haka ba. Mu 'yan fim mu za mu gaya maka waye Baban Chinedu. Babu abin duniya a gabansa. Yana ɗaya daga cikin mutumin da yake da magana ɗaya a cikinmu. Yana ɗaya daga cikin mutumin da ko wani abu ya faru, shi yana iya zama alƙali a cikinmu saboda adalcinsa. Kuma kana kallon Baban Chinedu yana yin wani abu kamar sakarci ko kamar abin wasa da dariya, baka san shi ba, ba talaka bane, ba mutsiyaci bane, yana da uwar kuɗinsa, mai arziki ne. Babu abin da ine ma ya rasa a rayuwa. Idan kai ka kalli Baban Chinedu, ka kalli motocin da yake hawa, ka kalli gidajen da yake mu'amala da su, kawai ka san ƙaddarar rayuwa ta kawo shi cikinmu, kuma yana mu'amala a cikinmu. Kuma ko a cikinmu Baban Chinedu ya fi ƙarfin yaro, dattijo ne. Duk inda ya zauna wani mutum ne mai karsima, mai kima, mai daraja. Wannan baban da ka ji ana cewa ajiye Chinedun, ba baban banza ba ne, baba ne, baba cikakken baba, wanda majority Kannywood mutane ma baba suke ce masa. A harkar fim ne ake ce masa Baban Chinedu, amma a rayuwa baba ake ce masa, kuma baban baba ne. Kana wani magana wani turo shi aka yi, wani an turo shi, sha sha sha. Akwai wanda aka turo ma irin ka, kai ne ma aka turo ka kawai don ka zo ka ɓata wani abu da mutum ya ɗauko na alkhairi, kawai don ka shigar da wani abu. Wawa kawai, wawa, jaki, jahili kawai, ɗan ƙauye. Wai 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 wai, fahimtar ka, fahimtar ka ɗin banza, fahimtar ka ɗin wofi. Ka je ka tambayi baba akan ra'ayi, akan ra'ayi. Ka je ka tambayi har da shi a ma'amalar su ma da zamantakewa da Rarara, ka tambaya ka ji waye Baban Chinedu. Shi kaifi ɗaya ne kawai, in zai yi zai yi, in ba zai yi ba ba zai yi ba. Ko a cikin farkon bidiyonsa ka je ka ji abin da ya ce: ubana ya kashe min kuɗi na yi karatu, karatu ya kan addinai, ba wai addinin Christianity kawai ba. Babu addinin da za ka tambaye shi bai san abin da ike cikinsa ba, saboda ilimin da ije i kenan. Kuɗi aka kashe masa yi karatu akan haka. Amma kai da yake stupid ne, jahili ne kai, ɗan ƙauye, ka zo ka ce wani sponsoring ɗinsa aka yi. Kowane mutum da ka sani da irin baiwar da aka yi masa, kuma idan Allah ya tashi bayyana baiwar, to shikenan kawai sai ga ya bayyana abarsa. Ka gane, mutane kawai da babu alkhairi a cikin zuciyarku. Idan wannan abin da ya ɗauko da alkhairi ne, Allah ya tabbatar masa da abinsa a kai. Idan kuma akwai kuskure a ciki, Ubangiji Allah ka yafe masa kyakkyawan niyyarsa da ya ɗauko, Allah ya amshi abin, Allah ya yafe masa kuskurensa da yi. Mutane kawai babu alkhairi a bakin ku, komai kawai kawai mutum sai ya zo kawai fassarawa kawai kiyayyar ku da wasan Hausan nan. Ba ku ji abin da malamai suke faɗe ba? Allah yana cire matacce daga jikin raye, yana cikin raye daga jikin matacce. Sha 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 kawai.
To masu sauraro, a nan muka karkare labarun, amma kafin mu tattara tabarmar shirin, ga bitar mahimman kanin su. Kun ji cewa Dan Bello ya yi fata-fata da shugaban 'yan Karota bayan bullar wani faifan bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta, inda muka hango wannan shahararren dan TikTok ɗin nan, wato Dan Bello. To yanzu fa tura ta kai bango, domin kuwa a halin yanzu ya fito ya yi magana akan abin da 'yan Karota suke yi wa mutane masu abin hawa, inda ya ce shi ma fa yanzu an yi wa 'yan aikinsa, ko kuma in ce yaransa wanda suke kai wa mutane abubuwa idan an siya a kamfaninsa. Da har ta kai ta kawo an samu wani ɗan albarkan, ko kuma in ce wani ɗan karotan, ya samu ya cirewa yaron da yake yi wa Ɗan Bello aiki ATM ɗinsa ya karya, sannan kuma suke ƙoƙarin su sa shi waya a cikin mota don su kai shi ofis. Inda akan wannan daidai Ɗan Bello ya fito yake magana akan shugabansu da ya jawa yaransa kunne, in ba haka ba kuma duk abin da ya faru shi ya jawa kansa. Sannan kun ji cewa Tijjani Asase ya yi magana akan Baba Chinedu bayan ɓullar wani faifan bidiyo inda muka hango wannan shahararren ɗan TikTok ɗin kuma shahararren ɗan Kannywood, wato Tijjani Asase. Shi ma ya fito ya yi magana akan ɗan uwan sana'arsa, ko kuma in ce abokin sana'arsa, wato Baba Chinedu, inda ya fara da cewa ya hango wani yana cewa ya turo Baba Chinedu aka yi lokacin da aka turo Rarara, Rarara ya kasa, yanzu kuma an turo Baba Chinedu. Inda akan wannan daidai abin nan ya ba wa Tijjani Asase haushi, har ta kai ta kawo ma ya kafe kyamara yana ta magana. Sannan kuma ya masa bayani akan wannan suna dai na Baba Chinedu, inda ya fara masa bayani akan wannan suna na Baba Chinedu, inda ya ce a cire wannan Chinedun kaɗai, baban nan ma wata kalma ce wanda tabbas ya cika a ce masa baban, saboda yana jan girmansa a ko'ina za a je. Masu sauraron mu, kar dai ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Mun gode.